ويا قوم جفوا نبيا بأرض ألفته ببابها والسباع. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء، وسلوه وأن جزء إليه وقلوه ووده الغرباء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shi Muhammad al-Busiri ya ce radiyallahu anhu, wa ra'ayna ayatihi fahata daina, wato mun ga mu'ujizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai muka shirya. Wa idhal haqqu jaa, idan gaskiya ta zo ta bayyana, zalal mira'u, jayayya sai ta gushe. Wannan wato yana daga cikin zantar da ni'imar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma nau'i ne na godiya a kanta. At-tahaddathu bi ni'matillahi shukrun, kamar yadda Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya maka kazantar. To dai babu mafi girman ni'ima, babu mafi buwayar ni'ima kamar shiriya zuwa musulunci. Saboda haka ne ya ce wara aina ai abusarna ko alimna, mun ga. Duk da malamai masu sharhi suka raba abusarna sahabbai kenan, yawwa su sun halarci dukkan wata mu'jiza ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alimna waɗanda suka zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau. To mun ga ayati, wato ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala waɗanda suke shiryawa a bisa gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na daga kawariqul adati, wanda suke shiryawa, wato ketuwar al'ada wanda suke shiryawa a bisa gaskiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Kai ko ka san wahiya la tusa, ba ta da iyaka. Malaman wato siyaru sun yi littattafai daban-daban, mu'jiza 1000 daga mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga Hujjatullahi alal alamin na Imam Yusuf Nabahani, littattafai dai na mu'jiza. Ƙarshe dai Maulan Musho Ibrahim yana faɗa a diyan cewa ta'adadu ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushairal ushri ma fi sahaifi. Duk abin nan da aka rubuta a cikin wato a cikin takaddu, to bai kai dan ushirin ushiri ba. Saboda haka mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da iyaka. To fata dai na muka shirye zuwa imani da biyayya gare shi. Wannan falala daga Allah da ni'ima daga gare shi. A shi kam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran yana zaune cikin sahabbai, sai yake tambayar su, wato ayyul khalqi a ajabu imani, wai da a halitta imanin suwaye yafi burgewa ne? Sai sahabbai suka ce al mala'ikatu. Sai suka ce ya rasulullah, ai mala'iku ne. Saboda haka mala'iku imanin su yafi burgewa ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa malahum la yu'minuna wa hum inda rabbihim. Me abun burgewa a imanin mala'iku? Ai ba wani abun burgewa, suna fada ubangijinsu, mene abun burgewa a imaninsu? Ba su ba ne. Sai sahabbai suka ce fanna biyuna, to annabawa ne. Sai manzo Allah ya ce wa malahum la yu'minuna wal wahyu yanzilu alaihim. Me zai sa annabawa ba su imani ba bayan ana musu wahayi, suna karɓar sako daga Allah? Ai ba su ba ne. Sahabbai suka ce fa nahanu, to mu ne ya rasulullah, mu sahabbanka. Sai ya ce wa malakum la tu'minuna wa ana baina azhurikum. To ya ba za ku yi imani ba gani a cikin ku? Alayhi salatu wassalam. Sai wala Adam ya ce idan kafirai suna yana fassara ayoyi da suke cewa ba za a zo musu da aya ba, ya ce to yanzu akwai wata aya irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisin manzo Allah yana nuna haka, cewar sahabbai menene abin burgewa imanin ku, gana a cikin ku sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka ce to ya rasulullah alaika salatu wassalam, su waye kenan wanda imaninsu yafi na kowa? Wato sun dawo da tambayar ga shugaba alaihi salatu wassalam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qaumun ya'tuna min ba'dikum, wato wasu mutane ne da za su zo a bayan, fa yajiduna suhufa, Yu'minuna bima fiha, za su samu takaddu amma su ba da gaskiya da abin da yake cikin ta. Eh, kaga wanda ba sahabban ba kenan, kaga al'ummar manzo Allah kenan hakan za a zo a samu Qur'ani da rubutu kuma a yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ba da gaskiya da shi. Manzon Allah ya ce wannan imanin su ya kuma kowa burgewa. To shi yasa Albusi yake cewa wa aina ayatihi tahaddusan bi ni'matillahi, wato mun ga ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke shiryawa a bisa gaskiyarsa, kuma mun yi imani, mun gode wa Allah. Shine ce rabbi munada mu dawo, ai ya rabbi, ya ubangiji na, ya rabbi, innal huda hudaka, haƙiƙa shiriya shiriyar ka ce. Kaga wato an saukar da nafsu kenan. Kakka zaci can a baya alfahari ake yi cewar mun ga ayoyin annabi mun shirya ka. A'a, ba alfahari ake ba. Na sani cewar kakka mun istidraki. Musu ya ce rabbi, ya ubangiji, innal huda hudaka, haƙiƙa na san shiriya shiriyar ka ce, wa ayatuka nurun, ayoyinka kuma haske ne wanda tuhdi biha man tasha'u, kake shiriyar wanda kaga dama da ayoyinka. Allah ce qul innal huda hudallahi, shiriya ta Allah ce tabaraka wa ta'ala. Da haka duk wanda ya so, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wanda Allah ya nufi wato ya shirye shi, sai ya buɗe ƙirjinsa, sai ya karɓi musulunci. Da haka shiriya ta Allah ce. Da haka muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya shirye mu zuwa ga musulunci. Ayoyi kuma haske ne. Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Wato a hakika haske ya zo muku daga Allah da littafi mai bayani. A wata ayar Allah ya ce ya nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Hakika dalili ya zo muku daga ubangijin, kuma mun saukar muku da haske wanda yake mai bayani, wato shine Alqur'ani. Dan haka shiriya ta Allah ce, wanda duk ya gan shi akan shiriya to ya gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ya san babu wata ni'ima da Allah ya masa fiye da wannan. Duk abin da yake na duniya ko menene mai gushewa ne, amma yin ka musulmi babu wata kyauta da Allah ya ma fiye da wannan. Da haka kowane irin yanayi ka tsinci kanka, ka dinga tunawa da wannan ni'ima, ka dinga tunawa cewar idan aka zo za a musanya a ce to shikenan za a baka shugabancin ƙasa America in kuɗi kake so, amma kuma a karɓe musuluncin ka, auna za ka yadda? Ba za ka yadda ba. Ashe Allah ya baka abin da bai ba su ba, sai ka gode masa. Kamar aina ma laisa yaqilu, da yawa mun ga abin da bai da hankali. Kad ulhiwa ma laysa yulhamu fuqara, an kimsa masa abin da ba a kimsawa masu hankalin ba. Wannan dai yana ƙara nuna maka abin da yake na baya, wato shiriya babu hannun ɗan adam a cikinta, wato yana kafa dalili ne a bisa abin da ya gabata. Shiriya a hannun Allah take. Inda da wayo ne da kaifin hankali ake samun shiriya, ake karɓar musulunci, da turawan nan tuni sun su ne a gaba. Inda da dabaru ne da wayo da ra'ayi, to da tuni su ne kan gaba. Yadda mu baka fata ake ganin mu a koma baya a ci gaba da wayewa da ilimi da komai, amma kuma ba su shirya ba, shirya kuma ta zo a hannunmu kenan. Shirya tana hannun Allah tabaraka wa ta'ala, tana hannunsa, shine mai iko akan komai. Dan haka da yawa muka ga abin da ma bai da hankali na daga dabbobi, na daga sandararru, an kimsa musu abin da ba a kimsa wa masu hankali ba. Dabbobi sandararru sun dinga yin furuci da manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun dinga begantuwa zuwa gare shi, kamar kissan barewa, kamar kukan kututture, kamar rawar da dutsen Uhud ya dinga yi da manzo Allah ya hau, da shauran abubuwa wanda zai ka kawo misalai. Da kuma yanzu karatu Anwar Muhammadi aka ba da misalai, gashi an sun yi abin da masu hankali ma ba su yi ba. Kenan shari'a ta Allah ce. Allah ya tabbatar da mu akai. Allahumma salli.